Farin Wata Sha Kallo kashi na huɗu.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu kuma da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Labarina, inda muke karanto muku littafin nan mai suna Farin Wata Sha Kallo. A yau za mu shiga cikin kashi na huɗu, a ci gaba da kasancewa tare da mu. A baya, idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya daidai inda Karime suke tattaunawa da Hajiya Umma game da laya, inda Karime take cewa, "A'a Hajiya Umma, kar ki ɗaukaka wannan batu. Malamin da ke aiki da rauhanai an saya musu abin yanka da kuɗi sun ci sun lashe baki, za a ce su dawo da shi? Ai sai dai ki sake shawara, idan wani aikin za a yi miki wanda ya fi wannan ƙarfi to sai ki yi bayani." A nan muka tsaya, a yanzu kuma za mu ci gaba. A haka dai suka ƙarasa tattaunawa, daga ƙarshe Hajiya Umma ta ajiye kan waya ranta a ɓace. Daga ɗaya ɓangaren ma Dr. Badamasi ya ajiye, gaba ɗaya ilahirin jikinsa zufa ce ta jiƙa shi sharkaf. Idanuwansa sun cika tab da ƙwalla. Ya fara warware ɗaurin necktie ɗinsa ya samu iska ta gudana zuwa hancinsa. Wani irin ɓacin rai game da Umma ke yawo a ransa. Yana tausaya mata irin rayuwar da ta jefa su su duka. Sau da dama danginsa kan yi masa shagube da cewar wai Umma ta mallake shi. Shi a ransa bai taɓa yarda ba, abin da ya yarda da shi guda ɗaya ne, yana son Umma so ba da wasa ba. Sa'an nan shi mutum ne mai adalci a rayuwarsa, ko da kuwa ba ga abin da yake so ba, balle ga ita uwar sadaukinsa, uwar Zainabinsa. Shi da ita sun sha wahala kafin su zo rana irin ta yau. Soyayya ce suka yi irin ta saurayi da budurwa. Umma ta yi tashi a zamaninta, amma ta dage kai da fata sai shi. Duk cikin samarinta shi kaɗai ne ba shi da ko kwabo, ɗan boko mai burin zama likita, ta ce ta ji ta gani. Haka kuma suka yi aure suka zauna abinsu. Eh ƙwarai ya san Umma mace ce mai izza da son kanta, amma a yawan lokuta ƙaunarsa ke rufe mata ido. Babu irin sana'ar hannun da bata yi ba ta tallafa masa a harkar karatunsa, shi ma ya san Umma ta sadaukar masa. Bayan Sadauki sun haifi yara ɗaiɗai har biyar ba su rayu ba har aka zo kan Zainabu, kamar za ta zauna har ta shekara 15 Allah ya ɗauki abinsa, ko don wannan yana tausaya wa Umma. Munanan halayenta sun fara bayyana ne lokacin da suka fara samun duniya, sai ya lura Umma na tunanin shi nata ne ita ɗaya, ba ta so ya raɓi kowa, mahaifiyarsa da sauran 'yan uwansa. Abin da kullum ke ƙoƙarin nuna mata ba haka ba ne, a inda suke samun matsala kenan. Sai wannan halin da ta tsira na sangarta Sadauki, wani abu da ya yi Allah wadai da shi. Ta lalata yaro, ta ɓata shi. Numfashi yake saki akai-akai saboda irin damuwar da ya shiga a yanzu. Bai taɓa tunanin wai Umma na aiki da mushrikai irin yadda yakan ji mata na yi ba. Bai ma taɓa kawo wai abin na da tasiri ba. Sai yanzu abin da ya faru a ranar tiyatar nan da maganganun yau suka haɗu suka ba shi cikakken bayani. Abubuwan yau sun dawo masa da wasu daɗaɗɗun abubuwa da suka faru shekaru sama da 18 da suka wuce. A idonsa yana ganin a karo na biyu ya kuma yin sanadin gurgunta rayuwar wani ɗan adam, sanadin da kan sa shi ya ji yana kunyar zuwa Kano. Abu biyu ya kamata ya yi, dole ya inganta rayuwar wannan yarinya da ya yi wa sanadin uwa, da suka yi mata sanadin shi da Umma. Ya kuma kamata ya ziyarci Kano ya yi ido biyu da sanyin idaniyarsa Inna Jume, uwa mahaifiya. Idan ya yi lissafi ya yi sama da shekaru 2 rabansa da ya ziyarce ta sai dai aike. Da kuma waya ba don Kanon ta yi tazara daga Kaduna ba, sai don kawai tazarar zuciya. Kunyarta yake. A idonsu Umma ce ta mallake shi ta hana shi zumunci, amma a zahirin gaske ya san ba Ummar ba ce, shi ɗin ne a karan kansa. Ficewa ya daga ɗakin ya wuce ɗakin Umma afujajen kamar mayunwacin zaki, ƙofar ya banka ya hange ta zaune kan gado kamar tana tunani. Kamar ko da yaushe jikinta ɗauke yake da kwalliya irin ta manyan mata na lokacin. Kallo ɗaya ta yi masa ta hango zallar ɓacin rai da tashin hankali a idonsa, irin yanayin da ta san komai ya ɓaci. Ɗan alinsa ya nuna ta da shi ba tare da kwane-kwane ba ya ce da ita, "Umma, ki tattara kayanki ki bar min gidana."
Wata irin hajijiya ce ta ji ta ɗauke ta lokacin da ta zabura ta miƙe saboda firgita. Ita a tarihin rayuwarta dakta bai ko taɓa gwada furta mata irin wannan kalmar ba. Ta ce, "Ka san me kake cewa kuwa, Badamasi? Umma ce fa." Ya ce, "Yi min shiru, macuciya, maha'inciya, na so ki, na ƙaunace ki, na baki dukkan rayuwata, na bauta miki, amma sakamakon da zaki min kenan? Ashe duk yadda nake ƙoƙari a kanki, ke ba kya gani? Ke fatanki ki ɗaure ni da shirkarki, ki lalata min rayuwa? Kin ci amana ta Umma, tunda har kika sa na yi sanadin ran mutum saboda son zuciyarki. Ki je gida, na sake ki." Wannan karin muryarsa rawa take, da ƙyar ya faɗi kalmar. A duk tunane-tunanen rayuwarsa bai taɓa hango ya saki Umma ba, ji yake kamar zuciyarsa za ta buga. Wata irin hantsulowa ta yi daga kan gado, tashin hankalinta ma ba zai kwatantu ba. Bata san yadda aka yi ba sai ganinta ta yi ta ci kwikwiye ƙasan wandon dakta. Kuka shaɓe-shaɓe tana cewa, "Kar ka min haka dakta, kar ka ci amanar zaman tare. Na yi kuskure na ji, na bi Allah na bi ka, ajizanci ne irin na ɗan adam. Idan ka sake ni ina zan je? Sai ka sa maƙiya ma su min dariya. Kai haƙuri ka yafe min." Ya ƙura mata ido yana yi mata wani irin kallo da ta kasa tantancewa. Ƙaran murɗawar ƙofan ce ta dakatar da su duka. Idon dakta ya faɗa a kan ɗansa Sadauki. A kamannin fuska babu inda Sadauki ya baro Hajiya Umma, don haka za a iya sa shi a maza masu kyawun fuska. Hakanan a halayya kaf Sadauki ya kwashe halin uwarsa. Yanayin tsayinsa da ingarman jikinsa irin na dakta ne, don haka sai ya zamo saurayi abin bin 'yan mata. Sadauki na son mahaifansa duk da yadda suke 'yar tsama da baban. Ganinsa a irin wannan halin sai ya ji hankalinsa ya tashi. Hajiya Umma ce ta yi sauri ta kamo hannun Sadauki tana kuka tana cewa, "Sadauki zo, zo ka roƙi mahaifinka ya yafe min. Wai cewa ya ya sake ni, har ma wai in tafi gida. Tsofai tsofai da ni ina za ni? Zo ka taya ni roƙonsa ka ji." Kallon baban nasa yake wani iri yana hango zallar ɓacin rai. Irin haka dai bata taɓa faruwa a gidan ba, wai har da maganar saki. Abin da ya rikirkita shi kenan. "Baba, don Allah ka yi haƙuri ka yafe wa Umma." Dakatar da shi dakta ya yi da hannunsa yana ƙare musu kallo su duka. Duk duniya babu waɗanda yake ƙauna sama da mutanen nan guda biyu, kuma su ne suka kasance jarabawarsa. Ya dira kallonsa a kan Sadauki ya ce a kausashe, "Aliyu, kai har kana da bakin da za ka roƙe ni alfarma? Kai akwai maci amana ta ma irinka? Kar ka ɗauka ranar da aka yi coup ɗin nan ban san inda ka je ba. Kar ka ɗauka munanan halayenka kaf ba sa zuwa kunnena. Na san ba laifinka ba ne, uwarka ce ta ɗaure maka gindi. Makaranta ka ƙi ka mayar da hankali ka yi. Jari jari sau nawa na baka ka cinye su a wajen shashancinka? Sau nawa ta karɓar maka kuɗi a wajena da sunan za ka yi sana'a kuka cinye? Sau nawa na ajiye kuɗi a ɗaki ka sace? Kwalin taba nawa na kwashe a ɗakinka? Kwalbar giya nawa na ɗauke? Saboda uwarka ta goya maka baya ka ɗauka daidai ne ko? Me na yi muku? Saboda kawai na nuna muku so? Na nuna muku ƙauna? Na fifita ku a zuciyata shi ne kuka min haka?" Wannan karan idon dakta ya cika tab da ƙwalla. Haka na Aliyu Sadauki ya san mahaifinsa na yawan yi masa hannunka mai sanda, amma bai taɓa kawowa ya san ainihin rayuwar da yake yi ba. Sai ya ji wata kunya ta rufe shi ya ce, "Baba, ka yi haƙuri, zan gyara halayena." Dakta ya katse shi a fusace, "Kada ma ka gyara Aliyu, babu wani ɗan adam da zai mori kyawawan halayensa fiye da shi kansa. Waɗanda kake ganin katanga ne za su zame maka majingina ba za su taɓa rayuwa ba har abada Aliyu." Ya juya a fusace zai fita, Sadaukin ne ya riƙo rigarsa idonsa narai-narai ya ce, "Baba, mama fa, ka ce wani abu please." Rigarsa ya warce ya ɗora da, "Ka gaya wa uwarka muddin tana son zama da ni sai ta ɗauki nauyin haƙƙi." Ya sa kai ya fice ya bar su a wurin.
Da sassafe ya ɗauki motarsa ƙirar Mazda bai zarce ko ina ba sai hanyar Kano. Tsakar gidan a share tsaf kamar yadda ya zata, har yanzu tsaftar Inna Jume na nan. Ya ci gaba da ƙarewa faffaɗar tsakar gidan kallo, mafi akasarin ƙofofin ɗakunan a rufe suke. Ya dira idonsa a kan ƙofar ɗakin mahaifinsu, sai da tsigar jikinsa ta tashi yar. Ya yi sauri ya ɗauke idonsa. Ya koma kallonsa kan ƙofar ɗakin Inna Talatu, matar mahaifinsu ta farko wacce ta rasu. Sai ragowar ɗakunan da ya san yanzu yaran gidan kowa ya watse, babu takamaiman mai zama. Su biyar aka haifa, kuma duka 'ya'yan Inna Jume ne, maza uku mata biyu, matan da su ma sun yi aure a gidajensu har da jikoki yanzu. Idan ka ga gidan a cike, to jikokinta ne suka kawo mata ziyara. A hankali ya ji kwaramniyar kwanuka da kuma taku daga wani ɓangare na gidan. Ya ga wata dattijuwa ce ɗauke da kayan wanke-wanke, suka gaisa. Ya gane ta, ita ce ke taya innarsa zama. Ta yi masa bayanin tana ciki. Sai a lokacin ya ware murya ya shiga kwaɗa sallama. A hankali ta ɗaga labulanta, zuciyarta cike da waswasi. Kasa tantance muryar tsakanin mutum biyu ta yi. Addu'a ta ce ta karɓu ko mafarkinta ne kawai? Cikin mamaki ta ɗaga labulen ta leƙa, idonta ya haɗu da na Dr. Badamasi, sai ta sauke ajiyar zuciya. Mamakinta ya ragu, ta kama haɓarta cikin ƙaƙabi ta ce, "Me zan gani? Wata sabon gani, ko ɓatan hanya kai yau?" Wata muguwar kunya ce ta rufe shi, yana murmushin yaƙe ya ce, "Haba dai, ɓatan hanya inna." Murmushi ta yi ita ma ta ce, "Au to, Umma ta barka ka zo kenan. To maraba lale da likita baƙon Turai. Shigo daga ciki." Wani murmushi ne ya ƙwace masa, yana ƙaunar innarsa, ita komai a duniya ba komai ba ne, mawuyaci ne ta yi fushi, komanta a sauƙaƙe take ɗaukan shi. Ya bi ta suka shiga babban falon, yana nan yadda yake, illa zane-zanen ABCD da ke jikin bangon da kuma kujeru da aka yi da fensir, wasu da kala. Ya ɗaga kansa, har yanzu hotunan sana nan a liƙe a bango, ya yi sauri ya kau da kai, ya mayar da kallonsa kan rubutun yana dariya ya ce, "Inna, wannan adon fa, duk daga ina?" Ta taɓa baki ta ce, "To ni na isa in yi abin arziki 'ya'yan Hafsa na raye, wai su 'yan boko masu haƙoran ABCD." Dariya suka yi sannan suka yi gaisuwa irin ta al'ada. Ta kawo masa ruwa sa'annan ta dama masa fura ya karɓa yana sha cikin farin ciki. Hira suke sosai, ya daɗe bai samu kwanciyar hankali irin na yau ba. Can Inna Jume ta kalle shi ta ce, "Badamasi, kana ga rayuwa za ta yiwu a haka kuwa? Ka watsar da zumunci sai dai ka yi aike? Kano ta zame maka gari mafi nisa, yanzu tun ina raye kenan? Ranar da na mutu shi kenan. Daga kai sai matar gwal ɗinka sai tilan shalelan ɗanka." Jikinsa ne ya yi sanyi ya ce, "Inna, na rantse da tsarkin mulkin Allah ban son zuwa Kano ne saboda har yau ina kallon ni mai laifi ne. Samsam ni Umma ba ta isa ta sa ni na zo ko kar na zo ba. Ina fama da nauyi a ƙirjina inna. Ya ƙi wucewa, ya ƙi wucewa." Sai shar hawaye wani na bin wani. Gyaɗa kanta take a hankali, damuwa na mamaye fuskarta a hankali har ta yi ƙoƙarin mayar da ita ta ce, "Kana da kafiya Badamasi, kana da gaddama. Na gaya maka ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, duk duniya babu wani ɗan adam da ya isa ya raya wani face in har Allah ya yi shi rayayye. Babu kuma wanda ya isa ya kuɓutar da wani sai har idan Allah ya kuɓutar da shi. Kai ke rubuta ƙaddara ko a hannunka take?" Bai ba ta amsa ba, amma a wannan lokacin ya zaro farin hankicinsa ya goge fuskarsa. Ta ɗauki asuwakinta ta ci gaba da goga haƙoranta da suka dafe da goro, sannan ta ce, "Badamasi, idan dai dan kan Bashari ne, to ni na yafe maka." Ya yi sauri ya ce, "To gwaggo, ni ba zan iya yafe wa kaina ba." Da sauri ta kama haɓarta cikin mamaki ta rasa abin cewa. "Inna, Bashari bai son aikin soja, ni na tursasa shi na kai shi, ba yadda bai roƙe ni ba, na ƙi.
Saboda biyayyar da yake min haka ya tafi. Da ya dawo sai da na san yadda aka sa shi a masu zuwa yaƙin nan. Duk dan wai ya hori ya zama gwani. Da ban tursasa ba, da bai je yaƙin nan ba. Gashi har yau bai dawo ba. Da baba bai kamu da ciwon damuwar ɓatan Bashari ba, da bata kai shi kushewa ba. Shin inna yaya za a yi na yafe wa kaina waɗannan zunuban? Ta nuna masa ɗan yatsa kamar babu damuwa a ranta ta ce, "Ka ga Badamasi, na raba ka da shiga ƙaddarar Bashari."
Nan ne ƙarshen Farin Wata kashi na huɗu.
Mai sauraro, ala tilas a nan za mu dasa aya a cikin wannan littafi mai suna Farin Wata Sha Kallo. A madadin marubuciyar wannan littafi, sai kamfanin Kannywood Hausa TV da suke ɗaukar nauyin kawo muku shiri. Sai ni wanda na karanto muku littafin, Jafar Jikamshi, nake cewa sai mun haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.